Hanjinsa kamar misali muce hanjin in an samu da ɗanye ɗanyensa ana sawa a gona. Masinci ne kai, busasshen hanji za ka nema. In ƙugiya ne da kai, in kuma ƙalli na kama kifi ne da kai, in birgi ne da kai, hanjin bushiyan ne za ka haɗa duka ka kirɓa shi, ka kirɓa shi a cikin turmi, sai ka jiƙa a ruwa, sai ka yayyafa a kayan kamun kifin. A ranar da ka yayyafa, kar ka yi amfani da shi a ranar. Washe garinsa sai ka je ka gwada ka gani. Za ka samu sa'a, za ka ga sa'a, za ka ga abun mamaki. In gona ne kawai, a tsakiyar gonan za a binne. Ko da lambun ya kasance akwai abubuwan ɓata irin shuka, idan ka binne a wuri, da yardan Allah, da yardan Allah babu. Sai ka samu. Bushiya sukutum in ka samu, don Allah don Annabi, duk wanda yake musu ko wanda bai da yarda ya gwada. Tsakiyan gidanka ka binne shi. Ka tona rami har zurfin ya kai haka. Zurfin rami ya kai haka, sai ka saka ko busasshe, amma busasshe ya fi. Saboda abu mai rai a kama shi a azabtar da shi ba daɗi. Amma a ciki kan da ƙafafuwan da jikin duka a ciki, ko busasshe ne zai yi, da hanjin da komai. Idan ka saka cikin rami sai ka binne ka gani. Abunka mutum ba zai iya ɗauka. Ko ɓarayi sun shiga haka za su fita. Ba za su ga abun da za su iya ɗauka ba. Kawai za su bar maka kayan. Maganin ɓarayi ne na mafita. In shago ne, in ka binne a bakin shago, da rana jama'a za su zo siyan abu, amma in dare ya yi za ka ga cinikin ya ragu. Saboda da daddare mutum yana, da daddare kawai yake aiki. Da rana dai mutum ba zai shiga gidanka domin sata ba, tsakiyar rana fa akwai mutane, akwai komai. Sai dare ne yafi ƙarfi, gaskiyar magana. Bushiya sukutum ka saka a rami a cikin gidanka, wani abu a ɗauke, ƙarya ne. Sai dai in ɗan gida ne ya ɗauke. Mutum ya taso daga waje ya shiga gidanka ya ɗauki abu, ƙarya ne. Ba zai yiwu ba ma, ƙarya ne. Yanda ake kama mutanen ne ake cewa zan je in kama ka, zan yi kidnapping naka, zan yi kaza kaza, zan yi kaza kaza. Ka saurare ni da kyau. Lemun tsami za ka nema, ka ɓare bakin, ka cire ruwan cikin gaba ɗaya. In shekarunka 50 ne, ƙayansa ɗin, ƙayan bushiyan guda 50 za ka sa. In shekarunka 20 ne, guda 20 za ka sa. In shekarunka 60 ne, guda 60 za ka sa. In shekarunka 10 ne, guda 10 za ka sa. Wannan ɓawon lemun tsamin ne za ka naɗe. Ka naɗe shi mai kyau. Ka saka a takarda. Dole sai da takarda. Ka naɗe shi a cikin takarda mai kyau, ka nema wallet naka ka saka. Billahi lazi in ɗan kidnapping ya kama ka, ka kira ni a waya, zan daina ba da sirri. Ƙarya ne. Ba a haife wanda zai iya kama ka ba.